Rahmanir Rahim. Sauyin lamari. Babi na 12. Amir ransa ɓata daga gani maganar ta ɓata masa rai ya ce, "Mami, me yasa a kullum kike yawan ganin laifin Laila? Wallahi tana ƙoƙari fa, a gani na wacce tsaraba za ta yi musu wacce tafi wannan, tunda ba abin da suka nema suka rasa. Amma shikenan, ki yi haƙuri, nan gaba za a gyara. Ku kuma kun zo kun zuba wa mutane ido, munafukan banza kawai, ku da dama burin ku ga ana yi wa mutum faɗa. Ku tashi daga nan gurin." Samson suka tashi suka tafi, ya kalli mamin a maraice ya ce, "Dan Allah mami, ki daina faɗar laifin Laila a gaban yaran nan, shi yasa suke ƙara raina ta. Dan Allah dubi yanda suka kwalalo idanuwa har da bare a cikinsu. Wai mami, wace ce wannan yarinyar?" Mami ta taɓa baki, "Zancen ka kenan kullum baka so a faɗi laifin matarka. Me zai hana duk sanda na faɗa ka saka min duka ubana?" A'a mami, ya haƙuri, maganar bata kai haka ba. Gani na fa har da baƙuwar fuska. Wai dan Allah mami, wace ce? ‘Yar ƙawata ce ta zo daga Kano karatu, sai me kuma? Ya girgiza kai, "Ba komai mami, bari na tashi na tafi. Na ga dare yayi, ga Laila ba ta jin daɗi, sai na biya ma na siya mata abinci. Sai da safe, Allah ya sauwaƙe," kawai ta ce masa ta ci gaba da kallonta. Yana isa gida ya tarar da 'yar mulkin tasa akan kujera tana shan ice cream. Tana kallon wani American film. Amin ya shiga da sallamarsa, da ƙyar ta ɗago ta yi masa kallo ɗaya ta amsa sallamar ta ci gaba da kallon TV. Zama ya a kusa da ita yana faɗin, "Wash madam, na gaji." Tsaki ta yi masa madadin ta bashi amsa ta ce, "Sai yanzu ka ga damar dawowa, ai na zata kwana za ka yi a gidan naku." Murmushi yayi yana faɗin, "A haba, ni na isa na tafi wani gurin na kwana na bar gimbiya ta bayan gobe zan yi missing ɗinki for 2 days? To me ka zauna yi?" "Kawai dai hira muke da mami, ta ce ma a gaishe ki." "Hira kuke ko kuma kana gaya mata an ce ni ke da matsala a mahaifa ba? Kaga sai su saka ka ƙara aure tunda dama su burinsu kenan." Da sauri ya ce, "A haba, wallahi ba haka ba ne, ya za a yi na faɗa musu bayan mun riga mun ƙulla alƙawari? Ai na yi miki rantsuwar ba zan faɗa ba, haba gimbiyata." Sai sannan ta yi murmushi ta ce, "Ai na zata faɗa kai, ko da yake ka faɗa ma mana. Ai ka san sauran." Eh dariya, "Ba zan ma faɗa ba sweetie na." Al'amarin Hafsat kuwa tunda ta kwanta take cikin tsananin tunani da begen mijinta. Ba abin da take tunawa sai ɗan ganinsa da ta yi tsakanin jiya da yau. Yanayin yadda yake tafiyar sa, kallonsa, murmushinsa da maganarsa duk abin ƙayatarwa da burgewa ne. A haka namiji sosai, amma ya aka yi ya bari matarsa take juya shi son ranta? Ita kam tabbas ta ƙudiri niyyar ƙwato wa mijinta ‘yancinsa. Ya tashi daga sunan mijinta ce ko kafin ta ce, ta mayar da shi namiji mai cikakken ‘yanci mai iko da mulkin gidansa tamkar yadda aka san duk wani namijin duniya ba muna maza ba. To ko za ta iya? Amsar na wajen mamanmu ne, matar Alhaji Nassar mai takama da ikon Allah, nan gani nan bari, ku biyo ni masoyana. Yunwa ce ta koro shi ya iso gidan nasu wajen misalin 15 rana. Gaba ɗaya sun tafi makaranta, daga ita sai mami, kamshin turarensu ne ya sanar da ita zuwan mijin nata. Ko da yake sau da dama zuciyarta na gargaɗin ɗinta da take bashi sunan mijinta, anya kuwa zai iya zama nata? Cikin takun ƙasaita ya shiga cikin falon mama, ya zauna kan kujera. Kafin daga bisani ya durƙusa ya gaishe da mama, ita ma kamar ko da wani lokaci fuskarta a sake ta gaishe shi. Sai dai shi saɓanin tata fuskar don tasa a ɗaure take tamo ya amsa mata. "Mami, kika ce wannan yarinyar makaranta take zuwa?" Ya watso tambayar ba tare da ya shirya yin ta ba. Mami ta ce, "Na ce maka dai makaranta za ta fara zuwa tunda ba a gama nemo makarantar ba." Ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Amma su iyayenta suka bar ta ta taho tun kafin a samu makarantar don zumuɗi." Mami ta ce, "Ce maka aka yi zumuɗi suke?" Ya taɓa baki, "Idan ba zumuɗi ba mami, mene ai da sai su bari sai an samu admission ɗin tukunna. Ki tashi ki je ki ɗebo min abinci." Miƙewa ta yi cikin takunta na burgewa ta nufi kicin. Mami ta ce, "Ba sunanta ke ba, sunanta Hafsat, don haka ka kiyaye. Dan ba ire-iren 'yan aikin da ka saba kira da suna ke ba ce." Murmushi kawai ya yi don ya san maman tasa kwana biyu ta ɗau zafi da shi. Hafsat ta shigo da tire a hannunta ta durƙusa a gabansa ta hau zuba masa abinci. Mamaki ya kama shi a zuciyarsa ya ce, "Kamar na sa ta." Sai da ta gama zuba masa abincin kala-kala ta tsiyaya masa lemu sannan ta ɗago ta bi shi da wani ƙayataccen kallo. Ta ce, "Yaya Amin, shi kenan?" Ɗaga mata kai yayi yana mamakin ƙarfin hali irin nata. Ta miƙe ta fice daga falon. Amin bin ta yi da kallo, bai san me yasa ba duk sanda ya haɗa ido da yarinyar yake jin sa cikin matuƙar faɗuwar gaba. Kaga yadda ake matan kirki ba irin matarka ba. Yanzu yaushe rabon da a ɗora tukunya a gidanka balle har ka ci arzikin a wani zuba maka abinci har a tambaye ka shi kenan. Murmushi kawai yayi yana so saƙiya ya fara cin abincin mai matuƙar daɗi da ƙayatarwa har santi ya sa.
Ya gaza haƙuri ya ce, "Amma mami, ba 'yan aikin ki ba ne suka yi wannan abincin mai daɗi." Mami ta dariya ta ce, "Hafsa ce, ai yarinyar gwana ce wajen iya girki. Da matarka za ta amince ba sai ta je ta koya mata ba." Wa, Laila ai san ba za ta yarda ba, dan baki ga kallon da ta yi mata a airport ba. Ita fa sam ta tsani alaƙa ta da kowace mace, matuƙar ba su Hanifa ba. Mami ta taɓa baki ta ce, "Ai kuwa ta yi a banza, dan aure za ka yi ba fashi, shekara 8 da aure amma baka haihu ba. Zuba maka ido na yi, ka gama ginin ka da amarya za ka tare." Haba mami, ai ni dama can ba mai sha'awar tara mata ba ne. Dan daɗi na gada tun da gashi har yanzu bai ƙara miki ba. Tsaki tai ta ce, "Ce maka aka yi ni na hana shi aure? To san ba ni ba ce, dan ni ban isa in haramta abin da Allah ya halatta ba. Hakan babban jahilci da ja da ikon Allah ne. Mace ta hana mijinta aure, dan shirme kuma shi ko bai ƙara aure ba. Yanzu ya gama dan ya samu 'ya'yan wanda kusan dan dalilinsu ake aure. Kai ina 'ya'yanka da za ka yi tutiya da su?" Mami, ai haihuwa ta Allah ce, kuma ni ban damu ba da sai na haihu ba, tun daga Yasira ta haifar min kuma ga su Hanifa duk aure za su yi su haifar min. Dalla rufe min baki sahora min banza. Ko yaya 'ya'yan wani suke a wajenka ba su kai naka ba, za ka ishe ni da surutun wani za a haifar maka, aure ne sai ka yi shi ba fashi. Mami, Laila fa ba za ta amince a yi mata kishiya ba, don tabbas za ta iya kashe kowace ce ta zama kishiyarta. Za ka rufe min baki ko sai na doke ka, shashashan wofi kawai, kada ta amince mana. Idan ba za ta iya zama ba ta tafi gidansu, aure ba fashi. Ko da kaina sai na nemar maka mata, za ka wani ishe ni da batun Laila. To ko Lailo ce sai ka yi aure. Kai ba wata tsiyar take tsinana maka da kake wani tsoronta. Ko ni baka tsoro kamar yadda kake tsoronta. Abin da ya ji faɗan ya yi yawa shi dai ya miƙe ya ce, "Mami, Allah ya huci zuciyarki, bari na koma ofis." Allah ya kiyaye, ta ce masa, ya fice zuciyarsa cike da raɗaɗin jin zafin maganganun da mami ta gaya wa Laila. Dan dai mahaifiyarsa ce, tabbas da wani ne yau sai ya ci mutuncinsa. Ya rasa me yasa ko da yaushe maman nasa ba ta faɗar alkhairi akan Laila. Shi yasa sau tari har fargabar zuwa gidan yake yi. A falo ya ganta a zaune tana tilawar Ƙur'ani mai tsarki. Wani kallo ya batsa mata, gani yake kamar ita ce silar da ta sa aka yi wa Lailan baƙaƙen maganganu. A zuciyarsa ya ce, "Banza, aike kika jawo." Tana ganin fitowarsa ta saki fuskar ta haɗe da faɗin, "Yaya Amin, ka gaida gida." Ko amsa mata bai yi ba ya fice daga gidan. Mamaki ya kama Hafsat, sai dai daga ganin fuskar sa ta san ba su kwashe da daɗi shi da mami ba. Ta taɓa bakinta haɗe da furta, "Ba ni na karzo man ba, ko rataya ba a bani ba da zaka huce a kaina." Tun da ya tafi bai sake waiwayar gidan ba sai bayan kwana 3. Da daddare duk su Hanifa na zaune ya shiga sanye yake cikin ƙananan kaya. Bayan ya gaida mami, ƙannensa ma suka gaishe shi. Sannan Hafsa ta miƙa tata gaisuwar. Ɗaya bayan ɗaya suka tashi suka bar wajen, mami ta kalle shi. "Ya mutanen Maiduguri?" Amin ya sunkuyar da kai kafin ya ce, "Suna lafiya, suna gaishe ku." Mami ta dubi ɗanta da natsuwa, tabbas ta san akwai abin da ya dame shi, ta ce, "Wani ya na ganka yau sukuku ne, ko baka ci abinci ba ne?" "Wallahi ban ci ba, dan kukun nawa bai zo ba, wai ba shi da lafiya." "Haba, ni ba in ce bara a kawo maka abinci." Nan ta shiga kwalawa Hafsat kira, ta fito sanye take cikin wasu riga da wando marin kalo. Sun yi matuƙar karɓar jikinta, ta durƙusa a gaban mami haɗe da furta, "Mami, gani." Cikin matuƙar siriruwar murya mami ta ce, "Kawo masa abinci yanzu maza maza." Mamaki ya kama shi ganin duk yaran gidan mami ta rasa wacce za ta sa ta kawo masa abinci sai wannan yarinyar. Ita kuwa Hafsat tana kicin ta rasa me yasa yanzu take matuƙar tsoron haɗa ido da shi. Ta samu dai ta haɗo masa abincin. Tuwon shinkafa ne da miyar kuka, wacce ta ji naman shanu da tsokar kaji zalla. Wani flask ɗin kuma fried rice ne, sai ta zubo masa lemu kala uku ta ɗauko ta kai masa. Mami ta ce, "Sannu Hafsatu na, sai ki je ki yi shirin kwanciya, kin san gobe da makaranta." Daga kai ta yi, "Mami, sai da safe, yaya Amin, sai da safe." Shishshigi ya faɗa a ransa. Sannan ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ko ba komai ta yi farin cikin amsar da ta samu a gurinsa. Yana cin abincin yana sake zabga santi har dai ya gaji ya kalli mami da ta zuba masa ido. Ganin yadda yake hannu baka hannu ƙwarya, da alama yunwa ta ci shi sosai. Tana tausayin ɗanta sosai. Sai dai da ta yi tunanin Hafsat ta zama tasa sai hankalinta ya kwanta, don ta san za ta kular mata da ɗanta ɗaya jan namiji da ta mallaka a duniya. "Mami, waye ya yi miyar kukar nan?" Ya jeho mata tambayar a bazata, wanda shi kansa bai san ya yi mata ba. Mami ta ce, "Menene, ba ta yi daɗi ba ne?" Ya girgiza kai, "Daɗin da ta yin ne ya sa nake tambaya. A zahiri ban taɓa cin tuwon da ya yi min daɗi irin na yau ba. Hafsat ce ta yi." Hafsat ya nanata sunan.
Can kuma ya taɓa baki ya ce mijinta ya more da mace mai iya girki, ko ba komai ba zai kwana da yunwa ba. Mami ta ce kamar yadda wasu mazan suke yi ba. To fa an zo wajen da mami take so. Amin ya faɗa a ransa, ya saurin miƙewa yana faɗin: Mami, bari na je gida, amma dan Allah a ijiye min ɗumame, zan zo na ci da safe. Allah ya kai mu sai da safen, Mami ta faɗa tana bin sa da kallon tausayi. Haƙiƙa tana tausaya wa tilan ɗan nata ɗaya namiji da ta mallaka. Laila ta sake duban mahaifiyarta a karo na biyu ta ce, Umma, ba kin ce komai ba, gashi jibi zan tafi. Umma, ki taimake ni dan Allah ki je wajen bokan nan ki gaya mata buƙatuna. Kin san dai dama danginsa ba wani sona suke ba, burinsu su ga yayi aure. Yanzu kuwa suna jin matsalar rashin haihuwar daga wajena yake, za su tilasta shi ya yi aure. Ni kuwa a rayuwata ban ga abin da na tsana sama da kishiya ba. Please Umma, dan Allah ki taimake ni. Umma ta yi tsaki kafin ta ce, Haba Laila, na ce ki bar ni da su, duk zan yi maganin su. Ba yanda za a yi na bari Amin ya auro wata ta zo ta haihu ke ba haihuwa ba. Don haka ki sha kuruminki. Ko zan iya yawo tsirara ba zan bari ki zauna da kishiya ba. Ki shirya gobe da safe mu je wajen na kan dutsen. Laila ta amsa cikin zaƙuwa da son goben ta yi ta kai kukanta gurin mutumin da take ganin duk duniya shine mai yaye mata matsalarta, saboda idonta da ya rufe. Da sassafe kuwa suka hau shiri, ƙarfe 7:30 a can ta yi musu. Wace ce Laila? Laila ‘ya ɗaya ce tal mace da iyayenta Hamza da Amina suka haifa mace, sai tarin ƙannenta da yayyenta maza su 10 cif. Laila ta taso a sangarce ga shagwaɓa kasancewarta mace ita kaɗai a gidansu. Kowa ƙauna yake nuna mata, asali ma ‘yar Laila suke kiranta. Ba wanda yake takura mata balle a yi mata faɗa idan ta yi ba daidai ba. Burin kowa ya nuna kulawarsa a kanta, mahaifinta Alhaji Hamza mai lafiya mutum ne mai matuƙar kuɗi a jihar Maiduguri da kowa ya san shi. Sai dai tabbas an san baƙin halinsa na rashin kyauta da alheri. Kuɗinsa daga shi sai matarsa da 'ya'ya ko danginsa ba sa cin kuɗin Hamza mai lafiya. Ga ɗan karen wulaƙanci da matarsa take da shi. A duk yayin da wani daga cikin danginsa ya bayyana a gidansa don neman taimako, wannan ya sa duk danginsa suka sallama shi ba ruwansu da shi. Sai dai idan wani abu nasa ya taso suna zuwa har gidan domin yi masa murna ko jaje. Ba don komai suke yi ba sai don Allah da kuma kwaɗayin ladar zumunci. Ita kuwa danginta a kullum suna sintiri a gidan wajen mijin nata. Ga ɗan karen roƙon tsiya kuma ga shi ba dama ya ce babu. Ta dinga zazzaga tsiya kenan a gidan. Shi kuma yana bala'in jin tsoronta, shi yasa sam baya ma iya furta kalmar babu. Ko da yaushe shi akwai a wajensa, shi yasa kowa yake faɗin ta mallake shi. Lokacin kuwa da aka tashi bikin Laila sam bata bar shi haka ba. Tun yana zuwa zance ta saka bokaye suka mallake musu shi, shikenan ya zama sai yanda ta juya shi. Duk da ya kasance a tsayayyen namiji tamkar ɗa dubu, sai gashi mace tana gasa shi son ranta, ta juya shi tamkar sitiyari. Maminsa ba yanda bata yi ba da babansa akan a fasa auren. Amma san Amin ya turje ya jajirce shi ita yake son aura. Har yana daina cin abinci ya kuma daina shiga sabgar kowa a cikin gidan. Duk da kasancewarsa mutum mai son ‘yan uwansa mai yawan saka su walwala da nishaɗi. Sai gashi lokaci ɗaya labari ya sha bamban, domin dai mace ta canza alƙiblarsa. Dan dole mahaifinsa Alhaji Nasir ya tursasa Hajiya Liba ta amince da auren, ba don komai ba sai don samun kwanciyar hankalin ɗansu. Murmushi takan yi a duk lokacin da ya furta kalmar kwanciyar hankali. Ta kan gaza haƙuri har sai ta furta kwanciyar hankali ko kuma ya tsoma kansa a tashin hankali ba. Alhaji Nasir yakan yi mata faɗa ya ce, bai kamata a matsayinki na uwa ki dinga furta wannan kalma ga ɗan cikinki ba. A koda yaushe uwa albarka ake so ta saka wa ɗanta. A duk yanda ta same shi mai alheri ne gare ta ko akasin hakan. Tun lokacin da aka kawo ta daga garinsu gani ɗaya ta yi mata Hajiya Liba ta tabbatar da cewa tabbas Amin ya yi nasarar auren sangartacciyar yarinya. A lokacin ba a gama yi musu gini ba, don haka ta zauna a gidansu Amin ɗin a wani ɓangare daban. A tun lokacin ta fuskanci yadda zaman nasu ya kasance, ta sake tabbatar da cewa tabbas yarinyar ta haɗu, ko ba komai ta yi kwas a kan zallar rashin tarbiyya. Saboda sai ta kwana biyu bata leƙa shiyar Hajiya Liba ta gaishe ta ba. Ga ɗan banzan lalaci, kuma ta sanar da mai gidan sam ba ta son 'yan aiki mata. Bata iya girki ba sam, kullum sai daga cikin gidan ake kai musu abinci. Mami takan yi murmushi ta ce, Amin ina jiye maka kai da baka wasa da cikinka. Yanzu idan kuka koma gidanku ya za ka yi? Lokacin ɗokin amarci na kan shi dariya yake ya ce, Mami ai notin ne sai mu ɗauki masu aiki. Masu aikin da madan ɗin taka ce ta ce ba ta so. Mami dama ai kuku nake nufi namiji, ni ma dama ai san ba na son masu aiki mata saboda ƙyamar su nake.
Mami dariya take ta ce, "Ma ji magani." Tun suna gidan ta fara zabga a ƙannensa zallar rashin mutunci. A bayyane take nuna musu san ba ta son alaƙar ta da su. Har suka fahimci haka su ma suka fara janye jikinsu. Shi kansa yayan nasu ta shiga tsakaninsu san baya wani jin soyayyarsu tamkar da. Sukan yi mamaki ganin da gaske yayan nasu san baya shiga al'amarinsu. Ko da ta shekara 4 bata haihu ba, ba wanda ya damu. Sai da ta shekara 5 sannan mamansa ta fara tirsasa shi akan sai ya nemi aure. San bai ɗau abin da muhimmanci ba, don shi bayan Laila bai ga wata mace da zai iya rayuwar aure da ita ba. Mahaifinsa mami ta saka a gaba har sai da ya amince da cewa za a nemar masa auren 'yar abokinsa. Ya nemar masa, ya ji daɗi sosai, ya kuma sanar da Alhaji Nasir cewa ya ba wa Amin Munirat kamar yadda sunanta yake. Yana isa gida da daddare ya yi wa Amin waya yana neman sa. Amin ya isa gidan zuciyarsa cike da maruɗani. Dalilin bai san dalilin kiran da baban nasa yake masa ba. A sitirin ya samu baban nasa. Ya durƙusa kansa yana ƙasa ya ce, "Baba gani." Alhaji Nasir ya gyaran murya ya ce, sannan ya dubi Amin ya ce, "Amintacce, ka san dalilin da ya sa na kira ka? Na kira ka ne don na sanar maka amini na Alhaji Babandi ya baka auren ɗiyarsa Munirat." Da sauri Amin ya ɗago ya dube shi. "Daddy, aure fa ka ce?" "Yes, abin da na ce kenan, ko ba za ka yi ba?" Ya girgiza kai, zuciyarsa cike take matuƙa da ruɗani. Dalili ya san kishin Laila. San ba za ta amince da wannan batu ba. Alhaji Nasir ya ji shirin ya yi yawa, don haka ya ɗago ya dubi Amin da ya riga ya zurfi cikin tunani. Da ƙarfi Alhaji Nasir ya kira sunansa. Amin ya ɗago a razane. Na ce ko ba zai yiwu ba? Mami ta taraf ta ce, "A'a, yana dai sai ya nuna mana iyakarmu ne. Dama na gaya maka tsoron 'yar mulkin matar tasa ba zai bari ya amsa auren nan ta daɗi ba." Alhaji Nasir ya girgiza kai. "Ba ruwanki, bar ni da shi. Amin na ce ko ba zai yiwu ba?" Amin ya ɗago ya kalli baban nasa, idonsa fal hawaye. Ganin suna neman su saka shi a tsaka mai wuya. Ya ce, "San Abba, ba haka ba ne ba. Gani na dai amtsuyan a ce na ƙara aure yanzu. Kuma ban ga dalili ba, don muna zaune lafiya da Laila." Alhaji Nasir ya murmushi jin Amin ya ce wai suna zaune lafiya da Laila. Ya ce, "Ƙwarai Amin, mu ma ka san kuna zaman lafiya da Laila. Kana zaton a duk abin da yake faruwa a gidanka ba mu da masaniya? Mace ta mayar da kai kamar ita ce mijin, kai matar. Shine zaman lafiyar kalar naku auren?" Amin ya ƙasa da kai don shi bai ga dalilin da za a ce wai Laila ta mayar da shi mace ba. Ka je ni nan da kyau, na saka ranar aurenka nan da wata 2 fakat. Daga haka bai sake magana ba, ya miƙe ya haye benensa. Hajiya Liba ma ta miƙe ta bi bayan mijinta, inda suka bar Amin a zaune ya fi ƙarfin rabin awa ya kasa miƙewa. Cike yake da matuƙar razana da tsoro a zuciyarsa. Tunaninsa ɗaya, yaya Laila za ta karɓi wannan magana, dan ya santa da ɗan karen kishi. Da ƙyar ya miƙe ya fara tafiya yana rangaji kamar wanda ba shi da lakka a jikinsa. Sam ba shi da sukuni. Ranar kam Allah ne kaɗai ya kai shi gida, ba wai dabararsa ba. Hakimar ta sayi tarar a kishingiɗe, firit ne a gabanta da ice cream tana sha kamar ba ta so. A sanyaye ya yi sallama ya shiga ɗakinta. Watsa masa wani irin kallo sannan ta mayar da idanuwanta kan TV da take kallo. "Sai yanzu ka dawo, kuma lafiya aka yi maka wannan kiran? Daidai lokacin da ya kamata a ce kana hutawa da matarka?" Tambayar da ta watso masa kenan, idanuwan tana kallon TV. Amin ya zauna ya rab akan kujera ya dafa kai. Laila ta taɓa baki ta ce, "Me kenan, kamar wani marar lafiya?" Laila, gwanda ciwo ya kama ni akan maganar da su Daddy suka zo min da ita. Take gabanta ya faɗi, ya saurin barin kallon da take yi, ya mayar da idonta a kansa. "Amin, me kake nufi da wannan maganar? Me daddyn suka ce maka?" Ya hau girgiza kai yana jin shakkar gaya mata don bai san yadda za ta ɗau al'amarin ba. "Amin, baka ji na ne, na ce me wannan maganar taka take nufi, mai su daddyn suka haɗu suka ƙulla maka?" Cikin matuƙar ƙarfin hali Amin ya ce, "Aure suka ce za su mun." Laila ta yi saurin miƙewa a razane tana masa wani irin duba. "Aure? Aure fa ka ce? Ka san abin da kake faɗa kuwa? To wallahi azum da sake dan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan tun asali na ban san wani abu kishi ba, saboda Allahn da ya halicce ni ma ya san ni mace ce mai kishi. Shi yasa da ya tashi sai ya yo ni ni kaɗai macajjal cikin tarin maza su 10. Don haka yi maza ka je ka sanar da su ni Laila babu wani mahaluki da ya isa ya yi min kishiya. Kai bari ka ji in gaya maka. Wallahi azum duk sanda ka sake yi min maganar kishiya to wallahi sunanta matacciya, dan sai na kashe ta har lahira. Dan ko idan na kashe ta na kashe banza. Ubana yana da kuɗin da zai tsaya min shari'a.
Kai ma yanzu haka munafiki kana son auren. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.